Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon darasi tamu a ƙarƙashin Hausa Language, wanda batunmu na yau shine hanyoyin sadarwa. Hanyoyin sadarwa, wanda da Turanci ake cewa means of communication. Means of communication. Kamar yadda sunan ya nuna, idan aka ce hanyoyin sadarwa, me ake nufi da hanyoyin sadarwa? Wasu hanyoyi ne na sadarwa ɗin? Wani abu da wani abu ne ake amfani da shi domin sadarwa ɗin? To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kan darasinmu kai tsaye. Ma'anar hanyoyin sadarwa: hanyoyin sadarwa na nufin tsararriyar hanyar aikawa da saƙo daga wani guri zuwa wani guri. Tsararriyar hanyar aikawa da saƙo daga wani guri zuwa wani guri. Tsararriya ce, hanyar a tsare take aka yi ta, ta aikawa da saƙo daga wani guri zuwa wani guri. Amma hanyoyin sadarwa sun rabu gida biyu. Hanyoyin sadarwa sun rabu gida biyu. Akwai na gargajiya, akwai na zamani. A ƙarƙashin na gargajiya, kamar yadda take, muna da ganga. Ganga hanyar sadarwa ce ta gargajiya wanda idan kana zaune a gida ka ji ana buga ganga, gandi gangadin gangadin gadin, zaka ce eh, akwai wani abu yana faruwa, ko akwai wani abun da ake so a yi, ko kuma ana gayyatar mutane. Sannan akwai ƙaho. Ƙaho yawanci masu farauta, su hunters, su suka fi mafarauta amfani da wannan ƙaho idan za su tafi farautar su. Za ka ji an musa fara, watan suna kiran sauran 'yan uwansu cewa a haɗu fa za a tafi farauta. Sannan muna da usur. Wannan kamar idan akwai wani abun da ba a yarda da shi ba a unguwa, akwai waɗanda ake sakawa 'yan doka. A zamanin da 'yan doka su za su, in ka ji ɗan doka ya hura wannan usur, fui fui, to ka san cewa akwai matsala a gari ko kuma akwai wani abun da ba a yarda da shi a cikin wannan unguwan ba. Amma yanzu da zamani ya zo mana da hanyoyin sadarwa, kamar yadda muka sani, akwai wayar tarho. Muna amfani da wayar tarho mu kira, mu aika da saƙo daga wani gari zuwa wani guri. Sannan akwai jarida, watan newspaper. Muna karantawa, muna jin labarai, ana tura saƙo ta jarida, ana isarwa kuma muna samu. Sannan akwai su rediyo da sauransu. Muna jin labarai, halin da ƙasa take ciki, abubuwan da ake so a yi, kaza da kaza, yadda tsarin gwamnati take, duka muna ji. Kuma ana isar da saƙon gaisuwa ta cikin wannan hanyoyi. To, waɗannan su ne hanyoyin sadarwa na zamani. Sannan kamar yadda take a jadawali haka, haka ma take a cikin nan gurin, ba sabon abu ba ne. Hanyoyin sadarwa na gargajiya, na zamani, misali waya, rediyo, jarida, talabijin, watan television. Muna da bindiga, bindiga gun. Idan aka ji an buga bindiga, watan san cewa akwai danger a unguwa. Ga ganga, tambari kuma, in sarki ne zai wuce sai ka ji ana buga tambari. Shi yasa ake cewa tambari sai sarki. Sarakai kaɗai ake bugawa tambari. Sai ƙaho, kamar yadda muka ce hunters su suke amfani da wannan ƙaho domin sadarwa ma 'yan uwansu akan su haɗu ko za su fita zuwa farauta. Yanzu aikin da zan baku a nan shine, ina so kowa ya ɗauka littafi ko cardboard ya mun zanen hanyoyin sadarwa, ko na gargajiya ko na zamani, duk wanda kaga za ka iya ka zana mun. Walau ganga, tambari, bindiga, rediyo, jarida, talabijin, duk wanda kaga za ka iya zanawa, a zana mun guda ɗaya mai kyau. To, sai Allah ya sake sada mu a cikin wani darasi a sati na gaba.